Gwamnatocin tarayya da jihohi da kuma ɓangarorin jami'an tsaro na ƙarfafa gwiwar al'umma cewa za a shiga shekara mai zuwa ta 2024 cikin salama da ƙaruwar zaman lafiya game da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Sai dai da wannan hasashe da Babban Bankin Duniya ya na cewa matsalolin tsaro da yunwa da matsatsin tattalin arzikin ƙasa game da yadda jama'a suka shaida rayuwa, gwiwoyinsu sun yi sanyi, inda wasu ma suka fidda ran samun sauƙin matsalolin da ake ciki. Ana alakanta yiwuwar ci gaba da samun waɗannan matsaloli da abin da Babban Bankin Duniyar ya bayyana cewa na rashin samun damar noma da rufe ƙanana da manyan masana'antu a sassan waɗannan jihohi. Dr. Kole Shettima shine babban jami'i a cibiyar raya demokuraɗiyya da bunƙasa ƙasa wacce take da headquarter a Abuja.
Da yake gashi ba a samu an yi noma mai kyau ba, ai shi rashin tsaro ɗin ne ya sa ba a samu an yi noma ba. Wannan sai ya kawo wa masifa ga 'yan ta'adda da sauran shiga suna kwacen kayan mutane. Kwacen kayan mutanen kuma zai sa kuma sauran talakawan su ma su kasa fita su yi noma.
Masana tsaro kamar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya na da tasu fahimtar ta abin da ya sa ba iya magance matsalolin da ake shirin shiga sabuwar shekara da su ba, kamar yadda Babban Bankin Duniyar ya yi hasashe.
Shugabanni duk alkawuran da suke yi na za su hana, za su tsaye da wannan abu, sai zama kaman abun yana zubewa a ruwa ne, ruwa na wucewa da shi. Sun fi kulawa da abubuwan da ke gabansu, shari'o'i da ke gabansu wanda yake sun ki kammaluwa, da kuma maganar tattalin arziki ne da ya addabi mutane ana ta kururuwar shi.
To sai dai a cewar masana da masharanta, akwai matakai da za a iya ɗauka na magance dukkanin matsalolin ko kuma samar da sauƙinsu. A cewar Kwamarar Dauda Muhammad, shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa da ke son kawo ci gaban Arewa maso gabashin Najeriya, hanyoyin yin sulhu za su yi fa'ida a wannan yanayi.
Dole ne a farfado da zauren sulhu, dole ne a ci gaba da tuntuɓa, dole a sako malaman addini da sarakunan gargajiya da kuma duk wanda ya kamata a ba su muhimman dama domin taka nasu rawa.
Amma a cewar Malam Ibrahim Usman, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, sai an yi da gaske in ana son magance matsalolin.
Matukar ba a bar manoma ba a ba su tabbacin za su tafi gona su noma abin da za su ci, kila har su sayar su ɗanyo su ɗan biya waɗansu bukatunsu na yau da gobe ba, wannan matsalar za ta ci gaba. Sannan kuma matuƙar ita gwamnatin ƙasar nan tsare-tsaren tattalin arziki ta yi cikin 2023, matuƙar ba ta yi musu garan bawul ta yadda za a tabbatar da mutane sun ji daɗi ba, za a ci gaba da matsaloli. Yanzu kaga farashin abinci ƙara hauhawa yake.
Dama dai dukkanin waɗannan jihohi da Bankin Duniya ya zayyana na fama da matsalolin tsaro gami da yunwa da matsatsin tattalin arzikin ƙasa da ake ganin fargabar za su ci gaba a sabuwar shekarar nan da za a shiga, in dai ba ɗauki matakai da suka kamata.